A hukumance, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne kaɗai zai jagoranci hawan Idi a masarautar Kano, inji gwamnatin jihar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta kuma fitar da sabbin matakai kan bukukuwan sallah a wani yunƙuri na kaucewa rikice-rikice da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Sanarwar, wadda kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya fitar, ta yi nuni da cewa gwamnati ta samu sahihan bayanan sirri daga kwamitin tsaro na jihar, wanda ke nuna cewa akwai yiwuwar wasu ɓata gari su yi amfani da dama wajen haddasa rikici yayin bukukuwan sallah a jihar. Tuni gwamnatin ta bayyana umartar dukkanin hukumomin tsaro su tsaurara matakai domin ganin an kore dukkanin wata barazana da ka iya tasowa. Game da batun takaddamar wanda zai jagoranci hawan Idi kuwa, bayan tattaunawa da Majalisar Masarautar Kano, gwamnatin ta amince da cewa hawan zai gudana ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu daga Ƙofar Mata zuwa fadar sarki ta Ƙofar Fatalwa, yayin da hawan Nasarawa shi ma zai gudana, sai dai ba tare da dawakai ba. A hannu guda, gwamnatin ta sanar da dakatar da hawan Daushe, hawan Fanisau da hawan Ɗorayi na sallar bana domin kare lafiyar jama'a da tabbatar da tsaro, kamar yadda ta bayyana. A cewar gwamnatin Kano, duka waɗannan matakai ta ɗauke su ne domin ci gaba da mutunta daɗaɗɗiyar al'adar jihar da kuma sauke nauyin da ke wuyanta na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'ummar Kano. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.